Shin da me za ka yi ambatan Allah ɗin? Su ma kamar waccan magana ta farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya koyar da azkaru, yana ce afdalu zikiri la ilaha illallah. Babu wani zikiri da ya fi la ilaha illallah, domin ita ce farkon zikiri da mutum zai fara aka fi so a rayuwarsa ta addini ya shigo da ita. Shi yasa duk wanda zai shiga musulunci sai ya fara da wannan kalmar, shine farkon zikiri. Kuma ake so ƙarshen rayuwarka ka cika da wannan zikirin din. Shi ne ya ce afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min ba'di min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah. La ilaha illallah hisni, la ilaha illallah birni na ce. Man aqalaha, wanda ya faɗe ta da amina min azabi, ya aminta daga azabata. To falala ilaha tana nan da yawa, saboda haka ita ce mafificin zikiri. To amma kuma aka to azkaru suna da yawa, Qur'ani, abubuwa da suka zo na manzo Allah ya koyar, kamar yadda na faɗa na zikirin zama, miƙewa, tashi, shiga gida, duk wannan sunan su azkaru. Amma mai ainihin nukuda muhimmiya a nan shine zikiri ya rabu gida biyu. Akwai zikirin da ake kiransa mahadudi, an iyakance shi, za ka yi shi lokacin shiga ban ɗakin kai ka gama. Idan kuma ka zo za ka shiga gidanka ga abin da za ka ce, in za ka shiga kasuwa ga addu'ar da za ka yi, in za ka zauna, to wannan shi ake kira zikiri mahadudi. Amma akwai kuma zikiri gairu mahadud, shi ba iyakance shi da lokaci ba, shine wanda Allah yake yawan faɗa a Alƙur'ani, yake cewa ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dhikran kathiran, ya ku wanda kuka imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ko yana cewa wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati, in an gama sallar juma'a fas'au ila zikrillahi, ku tafi ambatan, ku tafi zuwa ambatan Allah, shine sallar juma'a, wannan zikrillahi na farko, kaga shi ma nau'i ne na zikiri. Fa idza qudiyatis salatu, in aka gama sallar juma'a bas ko fantashiru fil, kowa ya tafi ya ci gaba da neman abincinsa, ci gaba da harkokinsa. Wabta gurin fadlillahi, sai ku nemi falal Allah. Sai kuma daga baya sai Allah ya ƙara cewa wazkurullaha kathiran, sai ya bambance wancan zikirin na farko da wannan, ku ambaci Allah ambato mai yawa, shine zikirin juma'a da muke yi. Za ga duk galibin ɗariƙun sufaye suna yin sa bayan sallar juma'a, bayan la'asar, saboda manzo Allah da yake faɗa cewa akwai wata sa'a juma'a babu wani mutum da ya dace na ambatan Allah sai Allah ya gafarta masa. Kuma kusan sufaye gaba ɗaya sun yi kusan ijma'i da kuma su nasoshi ma da aka samu da ita ce ƙarshen sa'a ta ranar juma'a. To idan muka ci gaba wannan kenan, to wannan zikirai duk an san suna nan a rubuce a sunna. To amma kuma akwai lokacin da halin mutum yake irtiqa'i, yake ɗaukaka, yake ɗaukaka, yake narkewa a cikin Allah subhanahu wataala. To a wannan lokacin sai ya zama yana faɗar abubuwan da wato zikirin ya fi ƙarfin zikirin lisani, tunda akwai zikirin lisani, akwai zikirin kalbi, zikirin ahwali ma jikinka ne zai dinga ambatan Allah. To zikirin lisani idan ya fara tafiya ya fara nisa sai ya koma kuma zikirin hali ne. To shine mutum sai ka ji ya nutse Allah yana hu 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 ko ya huwa ya huwa ya huwa ko Allah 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 Allah, kawai Allah yake kira. To kowanne akwai mahallinsa. Yanzu misali shi hu hu kamar yadda ake faɗa, Imam Fakhruddin Razi da yake faɗa a littafin a tafsirinsa yana cewa shi hu ɗin nan kamar suna ne da ya mamaye sunayen Allah. Duk sanda Allah zai sifanta kansa in ya ce huwa, to abin da ya zo gaba shine sifar Allah din. To amma sai shi bawa yake so ya haɗa da abin da Allah ya ce yake sifanta kansa da shi, shi ya san shi ne mafi girma. To maimakon ya dinga huwa Allah huwa Rahman ya taɓa daɗe sai ce huwa huwa, shine shine wannan da ya siffanta kansa kamar yadda ya siffanta kansa, to shi shine shi ya san me zai faɗa kuma a gaba. Saboda haka kamar ya bawa Allah sauran bayanin shi, huwa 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 ma huwa ahluhu, kamar hazafi ne a larabci. Haka wajen zikirin Allah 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 Allah, shi wannan shi kansa yana daga cikin sunna ta manzon Allah, zikirin Allah Allah Allah. Akwai masu da'awar cewa ba za a kira Allah Allah ba saboda Allah Allah bai kai matsayin jimla ba a larabci. To ai Allah ba jimla yake dubawa ko kalma ko harafi guda ɗaya ba. Allah ba wannan yake kallo ba, da jimla da harafi da kalma da halitta ce ta Allah. Kuma ba wanda iyakance cewa sai da jimla za a yi ambaton Allah, za a iya kiransa da kalma guda ɗaya. Amma kuma ka da ita kanta kalmar Allahu za mu ce ba jimla ba ce guda ɗaya. Ƙa'idar larabci, harshen larabci, idan ana kiran sunan mutum ana cewa Muhammadu ne, Ahmadu, Zaidu, wane wane haka ko? To amma me yake nufi? Wane fuskanto zuwa gare ni kake nufi, zo kai min wani abu, gwargwadon yanayin da mutum yake ciki ya kira. Saboda haka da ka ce Allahu, takadirin magana shine ya Allahu yi min wani abu. Akwai hasb, wannan babi ne mai faɗin gaskin kana karanta ash'arul arab, waƙoƙin Laraba da zantukan, za ga hasbu da yawa. Mutum ya faɗi kalma ɗaya Kamar yadda ka zo ka ce da mutum wada'an, ko ma'ana wada'an sai an jima. Kaga kalma ɗaya ce, amma aka yi amfani da kalma ɗaya na nufin jumla da take nufin wani abu wanda shi wanda ka faɗa ya san me kake faɗa, kai ka san me faɗa. Saboda haka duk lokacin da mai zikiri ya ce Allah, to shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya san me yake nufi. Kuma sannan akwai hadisai da take kamar suke zuwa, kamar hadisin Imam Ahmad da manzo Allah sallallahu alaihi yake ishara zuwa cewa Allah ɗin nan ma shine maqsadi gaba ɗaya. Yana cewa duniya ba za ta tashi ba, la taqumu sa'atu ala ahadin yaqulu Allah Allah Allah. Alkiyama ba za ta tashi ba akan wani mutum ɗaya da yake ambatan Allah yake cewa Allah Allah Allah. A siga hadisin ma da kalmomin Allah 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 uku zaka gani da yadda ka duba hadisin. To wannan yana nuna mana cewa za a yi kiran Allah da Allah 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 kenan. To su baya suna amfani da wannan. Akwai kuma ma mai ah ah ah, shi kuma wannan kamar mutum ya sake narke a cikin Allah ne, yana kamar mutum ne kamar nauyin soyayya da zafi yake danne shi. Kamar yadda idan mutum ya idan ya yi hatsari ko wani abu na ciwo ya same shi, zaka ji na ah ah, wai ma'ana yana kai kukan wannan wurin da yake masa ciwo. To haka shi ma mai zikiri sanda yake Allah Allah har ya narke koma ah ah, kamar yana kamar nuna izuwa narke wasa cikin Allah da kiransa cewa su zafin soyayyarsa ya narka a cikinsa. Shi yasa wasu ba sun kafa hujja da abin da manzo Allah yake cewa an zo an samu wani mutum a wajensa yana cewa yana ɗaga zikir ambatan Allah, yana ɗaga murya a gaban halarar manzo Allah yana zikirin Allah. Sai wasu suka dinga cewa me haka wannan ba zai dan sassauta da muryarsa ba? Sai ainihin wasu sai manzo Allah ce da uhu fa innahu awwahun, ku ƙyale shi wannan mai ciwon so ne, ma'ana awwahun kenan. To kaga a nan kalmar awwahun ɗin nan wasu ma sun rakaba ta da waccan a din mutum yake yi wanda yake kai kuka. In ka je ka duba kalmar awwahu awamis na larabci zaka ga duk suna nuna wanda yake fama da ciwo a jikinsa. Haka zaka ga kalmar awwahu a qawamis na arab. To wannan yana nuna mana shi ma kansa kana ah kamar mutum ya nirke ne a cikin ainihin soyayyar Allah da jin zafi na soyayyar nan da take gasa shi, dama ɗabi'ar masu zikiri kenan. To saboda haka duk yanda mutum ya Allah ya ambaci Allah da shi, Allah dai inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin zai ila qulubikum, zuciyar yake dubawa ga mutum ina ya nufe shi. Ko sai da Bilalu shi ma haka aka rawaito, yana ana azabtar da shi yana ahad ahad ahad, kuma Allah ahad ya zo ya tsiratar da shi daga wannan azabar da ake mashi ma ahad, kamar shi ma cewa yake huwa ahadun huwa ahadun huwa ahadun, Allah dai shine da, Allah dai shine da, amma sai dinga ahad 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 ahad. To wannan kenan. Saboda haka akwai ainihin zantuka na sufaye mai yawan gaske akan ainihin ambatan Allah da nau'in zikiri, su hayyu hayyu hayyu, shi ma takadiran zancen huwa hayyun huwa hayyun, Allah shine raye ko huwal hayyu shine rayayye ko shine rayayye. Duk yanda mutum ya faɗa yayi kuma Allah zai saka masa da lada. Sannan kamar yadda manzo Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani na cewa alif lam mim, wanda ya faɗi ta yana da lada 30, alif lam harf, alif harfun lam harfun mim harfun. To haka shi ma Allahun yake. In mutum da zai yi ambatan Allah da niyyar cewa shi a cikin Qur'ani ya ɗauko Allahun ne yake maimaita ta, sai ya dinga bashi duk ɓangaren kowane harafi lada. Hakan ya ɗauko hayyu ɗin nan, akwai hayya a Qur'ani da niyyar ita yake maimaitawa, shikenan. To wannan kusan a taƙaice shine abin da malaman sufaye suka fi karkata a kansa. Saboda haka a taƙaice dai nukuda guda biyu ce. Na farko, sufaye su ne suka yi riƙo da askaru na farko da manzon Allah sallallahu alaihi ya koya, wanda duk yake son ya ga wannan to ya bi littafan sufaye. In ka duba irin su Ahzabun wa Auradun na Maulana Shehu Ahmad Tijani wanda shi Muhammad Al-Hafiz Al-Misri ya tattara, zaka ga azkaru na manzon Allah sallallahu alaihi da yawa. Akwai azkaru na sahabbai irin su Hizbus Saifi na Sayyidina Ali ne, zaka ga wasu ayoyi ne da hadisai ne aka yi haɗawa. Sannan ka duba irin su shi Jawahirul Ma'ani, sai ya gudu tafari ya zaga an kawo addu'o'i da salatai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabambanta. To kuma bayan su akwai wannan mutum yake kirkira da kankin kansa, kuma wanda wani babi ne shi ma mai faɗi a musulunci, wanda musulunci bai hana ba, bai hana ba. Saboda abin da zai baka ma mamaki shine har a sallah an ba mutum dama ya ƙara addu'ar da ya ga dama, in dai ta neman alkhairi ce a gare shi ga sauran musulmai baki da. Duba rabbana sami Allahu liman Hamidu wa rabbana walakal hamdu da ake faɗa, asalinta da a sallah ba a faɗa, Ba a faɗa. Abinda ake faɗa kawai in aka yi ruku'u aka ɗago sa ce sami Allahu liman hamidahu ba rabbana walakal hamdu. Amma yanzu ya zama sunna ma ka ce a ce sami Allahu liman hamidahu, na baya su kuma su ce rabbana walakal hamdu. Asalin faɗarta kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah din sai ya dago daga ruku'i sai ce sami Allahu liman hamidahu. Ma'ana haka a Hausa shine Allah ya ji wanda ya gode masa. Shi kuma wani sahabi a bayan manzo Allah sai ya ji to an dai Allah yanzu yana jin me nake faɗa, bara in gode masa, sai ce rabbana walakal hamdu, Ubangiji na na gode maka, ko godiya ta tabbata gare ka. Sai da aka yi da sallah sai manzo Allah ya jiyo sallallahu alaihi wasallama sai ce wane ne ya faɗi yi magana lokacin ina cikin sallah? An zata kamar irin zai hantare shi ko zai masa wani abu, a ce ya Rasulullah ai gani nan. Sai ce wallahi na ga mala'iku sama da 30 suna rigegeniyar waye da ya cafa kalmarka. To kuma tun da ka sannan sai ta zama. Saboda haka wannan yana zaka iya an dai addu'a mai faɗi ce, addu'a da koma mai ce zaka iya kawo ta a sallah ko a wani wuri. Saboda haka ba za ka ce dan sufaye sun kawo zikiri ma damar yana tafiya da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, to zai zama insha Allah ko makabulin a wajen Allah subhanahu wata'ala.